Zan furta wata kalma wadda a baya can shekaru da yawa da dama ban furta su ba. A da baya can ban anshi kalma ba, ni ba musulma ba ce ba. Amma cikin yardar Allah da ikonsa ya bani ikon na anshi kalma. Sai dai rayuwar ta zo min da ƙalubale. Rayuwar ta canja min, ta zo min da ƙalubale manya a gabana. Na rabu da dangi, iyaye, kowa nawa da kuka sani. Saboda na yi hakan a sakamakon su ba su ansa kalmar ba. Da na furta wannan furci suka ce ba su babu ni. Na auri mijin da na aura. Na zo na auri mijin da na aura. Bayan na aure shi, wasu dalilai kuma da wani wannan yanzu ba mu tare da shi. Gashi ni kuma ba na so in koma inda na fita. Matsala ta yanzu, wurin zaman da nake zaune, hayar ta ƙare. Hayar kuɗin hayar babu. Ina cikin tashin hankali, ina cikin tashin hankali, 'yan uwa. Ina cikin tashin hankali. Abin da ban taɓa zata ba. Fiye da yadda mai tunani yake tunani. Ban da kowa a rayuwar dama in ba mijina ba. Don tun da na riga na furta wannan kalma muka rabu da kowa. Yanzu wurin zaman ma da nake zaune shi ne ke min barazana, kuma kowane lokaci mai gida aniyar ci min mutunci yake. Aniyar ci min mutunci yake. Shi ne nake neman taimako a wurin 'yan uwa musulmai. Ga duk wanda Allah ya taimakawa, da wanda Allah ya horewa, a taimaka min, a taimaka min da kuɗin haya. A taimaka min da kuɗin haya. Don girman Allah. Kuma don Allah ina so in koma makaranta ta addini, don ina son in iya yadda zan bauta wa Allah. Don sabuwa ce, ban daɗe da shigowa ba. Ina son in koma makaranta. In koyi yadda zan iya bautan makanta. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.